Abin da yake faruwa ainihi shine shehi ya aika ne a banki a je a ciro masa kuɗi zai yi amfani da su. Sai aka ce wannan kuɗi, wannan bankin na akawun nasa na Jaiz Bank an riga an rufe ta. Sai ya nemi a bashi wane ne ya rufe masa akawun, ya za a yi a buɗe akawun ɗin. Sai suka ce masa a'a, EFCC ne suka rufe akawun ɗin, dole sai an koma ta wajensu ne za su buɗe akawun ɗin. Sai ce to yana tare da wani almajirinsa da yake tare da director operation na EFCC, inda muka tashi na tuƙa shi ta asubahi, yana gama sallan asubahi muka tafi Abuja direct, muka je wajen hukumar EFCC a headquarter nasu, inda suka ce mu a'aje wayoyinmu gaba ɗaya. Sai suka shiga da mutum biyu da ƙanina ana ce masa Ibrahim. Bayan sun shiga aka yi ma shehi tambayoyi, sai suka kawo mashi record ɗin duk account ɗinsa tun daga ranar da aka buɗe har zuwa ranar da aka sa kuɗi na ƙarke. Bayan an sa kuɗi na ƙarke sai suka ce to amma ba ma da alaƙa da wannan kuɗaɗen gabaki ɗaya, muna tuhuma ne akan kuɗi miliyan 2, kuɗi miliyan 2 gashi nan wanda aka turo daga A&A Express Links, daga nan aka turo maka wannan kuɗin. Saboda haka nan a kanta ne muke magana. Bayan nan sai suka ce to me aka yi da kuɗin? Sai aka ce to shi dai abin da ya sani akwai wanda ya zo wajensa ana ce masa Adamu, shi ne ya haɗa shi da wani bawan Allah inda ya ce yana buƙatan a yi masa addu'a akan harkokinsa na rayuwa, kuma a tara almajirai gaba ɗaya a yi masa addu'a. Haka kuma shehi ya aiwatar kamar yadda aka roƙa a gare shi. Bayan an aiwatar kuma aka raba ma almajirai wannan sadakan, aka yi yanke-yanken da aka saba kamar yadda ake yi a addu'a. To sai suka ce to wannan kes ɗin ba namu ba ne, daman sojoji ne suka kawo kes ɗin zuwa gare mu. Bayan sun ce haka nan sai suka kira sojojin suka gaya masu mun gama kes ɗin nan tare da shehi. Bayan mun gama kes ɗin nan tare da shehi, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala mun yi da shehi cewa wannan kuɗi za a cire daga akawun ɗinsa a maida ma, tunda da kuɗi a akawun ɗin nasa ya yi haƙuri za su cire wannan akawun ɗin nasa a maida shi CBN. Bayan sun yi wannan jawabin sai shehi ya ce ya yarda ya kuma amince. Sai aka kira sojojin aka ce musu gashi gashi an riga an amince kuma an yarda da wannan abin da kuma wannan tsarin. Sai suka ce to su ma suna zuwa suna da magana da shehi. Da suka ce suna da magana da shehi da tambayoyin da za su je su yi amfani da shi da za su tambayi shehi, sai suka zo suka ɗauki shehi suka tafi da shi. Bayan sun tafi da shehi, to tun daga wancan ranan yau kwana 25 ba mu ga shehi ba, ba mu sa shi a ido ba. Amma kwana 6 da ya yi a cikin kwana 25 ɗin sun ba shi wani namba ya kira ni, ya yi magana da ni, ya ce yana nan lafiya. Abin da ya gaya mana kenan. Amma har yanzu ba mu san dalilin da ya sanya cewa suka kama shi ba, ba mu san dalilin da ya sa suka riƙe shi ba, ba mu san kuma inda yake ba, ba kuma mu san halin da yake ciki ba a halin yanzu.
To amma akwai zargin da ake yi cewa wannan kuɗaɗe an ba shi ne addu'a akan juyin mulkin da za a yi a Najeriya.
To ba mu san haka ba dan ba su bayyana mana haka ba. Har yanzu kuma hukumomin ba su ce komai akan haka ba.
To da gaske ne soja ne ya kawo mishi wannan addu'an ya mishi?
To ba za mu iya sanin haka ba saboda ta waya ne aka yi magana da shi, shi kuma almajirinsa ne ya kawo masa wannan mutumin.
A kwana 6n da kuka yi kuna waya da shi duk ba ku tambaye shi?
Ba muna waya da shi ba ne. A kwana 6 da muka yi a Abuja, kwana 6, tsawon kwana 6 da muka yi a Abuja ba mu gan shi ba, waya shi ba ta shiga. To bayan an yi haka sai daga baya ne a cikin kwana 6n ranar Laraba suka ba shi waya ta wani namba ya kira ni, muka gaisa da shi, muka yi kuma magana da shi. Shehi manomi ne, manomi ne sosan gaske. Yana kuma addu'o'i ga duk bawan Allah da ya zo, kuma yana karantar da karatun allo, kuma yana karantar da karatun zaure, littattafai, fiqihu tun daga Ahalari, Ishmawi, Qurdabi, Iziya, Risala, Askari, Mutasar har zuwa Mudawwana gabaki ɗaya. Duk littattafan da ka kawo masa na fanni fanni na addinin Musulunci aikinsa ne, kuma ga zauren sana. Fata na a sako mana da mahaifinmu shine abin da muke muradi. Wallahi tallahi tun wancan lokacin da hakan ya faru ba ma bacci, ko ka bacci ya sace ka, to in ka falka za ka falka ne kana kuka.
RFI.